Sirkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha. Kowa ya fake da ɗan kanzo ya yi ciko da ƙozo, girman ɗiya idan ya zo sai ka shirya malam. Sarki yana da shayin sarkin shi kaji, in bariki ta kai har ta huda hanji, sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji. Sun zo kukan gida nasu shi ɗai yake ji, ba su bayar ba kai sun zo don su karɓa. Sirkan zamani, sirkan zamani, wayo Allah na. Sirkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Dole sai an raba su. Ni ma to za ki so.
To bari ka jin gaya maka. Kar ka karanta min hauka, wallahi tallahi ka ganin nan yau da ma a haka na tashi.
Wallahi na bi ki dan ni dan au ne na gaske in gaya miki wallahi.
Kuna ta sa matan idanu, matan mutane idanu. Kai ma zo ka ji. Ba an kiya zo ba za zo ba din. Kai ma zo ka ji. Eh eh a a a eh eh a a.
Dada dambun nan na ji karar mazan bacci da Allah dan ajiye min shi. Eh.
Kai kana girma. Wannan ai yakka ce. Bari sai ka je ka ga uwarta mana.
Yaya ai ka sani.
A to ka tsaya. To abin da nake so da kai.
Eh.
Magana ta yi min daɗi.
To alhamdulillah.
Kuma magana ta yi kyau.
Nagode.
Yanzu idan ka je.
Eh.
Abin da kuka shirya.
Na'am.
Da babban yaya.
Eh.
Sai ka zo sai ka same ni.
To.
Ko ma in ta kama ku taho tare.
An gama.
Sai mu zauna mu zube ban ƙwarya ta in ji ni da kunne na, saboda magana aure ba magana bace ta banza.
A gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yauwa, kai kuma Allah ya ma albarka.
A albarka Muna muna makwasata.
Na ji daɗin wannan lamari. Saboda ai ban san ma sun haɗu da ita ba fa.
A baya daɗe. Sun san juna.
Kuma baka gaya mun ba.
To, ya ni na san wannan abin in na zo na gaya ma zaka ji daɗin sa. Kaga ko da Kada kuma ka duba gidan nan.
Magana aure ce.
Kada ka ce gidan nan ba tarbiyya ko ba su da mutunci. Kada a duba wannan.
Ai ka gane.
Eh, kada a duba wannan.
Ai matacce yakan haifi rayayye, rayayye yakan haifi matacce. Ai ni na riga na san wannan.
Ya kware kwa.
To babu wannan, ba wannan, babu wani bincike.
Kware kuwa. A to ba damuwa, ba damuwa.
Babu wani bincike a gidansa a ce wai ya gidan nan yake, ya gidan nan yake. Mu dai, ni dai babban buri na da Allah ya sa ka kawo min wannan shawara, in dai ta aure ce ta alhamdulillah, ya ta dai ta zauna a gidan mijinta.
Ya ba damuwa.
Ta fi wannan, ya fite ta yawo a kwararo a aikin banza.
Ba damuwa yaya.
Tana wucewa ana yar gidan wani ce, ana zagin ta a banza a wuri.
Eh, kuma kaga ba daɗi. Yaya da Allah ko na gore gurin ka ne, saboda ina so zan dan tafi sharar birni.
Kana ina?
Gani. Allah.
Imana.
Kai yaya ka iya ruwa. Wallahi ka iya ruwa. Yaya ka toto.
Wato ina gaya muku magana ta gaskiya, idan za ku dage ku yi karatu, ku dage ku yi karatu, domin wannan makarantar tamu ta yaƙi da jahilci.
Dama wurin ku za mu.
To ya aka yi?
Malaman tsafta ne.
Na sani, daga ganin ku na san malaman tsafta ne. To amma yalla bai, yanzu a wannan rayuwar da ake ciki kun san an yi gajarabin. Yanzu ba a gohi ba, wa yake tuwanka?
Alamu sun nuna cewa ɗalibanka da kai da su duk ba kwa wanka. Saboda tun da muka haɗu da ku nake jin tashin tsami da wari.
Wata To ni yalla bai a ka'ida ma ko billahi la ilaha illa huwa ka'ida nakan wata 3 ban wanka ba.
kake koyar da su. Musulmi ne kai?
Musulmi na da sallah.
Ina zuwa. Haba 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 masa.
Wai haka headmaster ne?
Headmaster ne, kana kalli fa da Allah, kalli ka duba gani fa.
Haba, ya na ji tsami yana tashi gaba ɗaya kai to me kake
To bari in gaya maka, a ƙa'ida yanzu magana da ake yi ba magana ake ta wanka ba, ba magana ake ta siyan komai ba, an ajiye komai ya tsaya, yanzu kawai ta ciki ake.
To kai in ina zuwa.
Dan haka Dan haka wata na 3 ban wanka ba, kuma ni ban sa ran zan wanka ba. Idan za ku taimaka da abinci sai in je in yi wanka. A sati ina wanka sau 2.
Ina zuwa mana. Yanzu ko da an baka abincin baka tsafta ba, abinci ai bai da amfani a wurinka ai.
Amma to ai musulunci ne ce ai tsafta, annazafatun minal imani. Dan haka ku yanzu ba ma ka da imani ma kenan gabaki ɗaya totally a rayuwa.
Kai ma baka da aure ne, ai ma aure ka gani. In ka riƙe gida, ai ma aure ka gani.
Kaga, wait. Yanzu mu kake kallon ake faɗa haka?
Kana ji?
A matsayin mu na hukuma za ka gaya mana cewa wa yake tanka?
A yalla bai, ina zuwa. Kai yanzu me kake koyar da su?
Ni wani zubin ma in na ga ta kure min nakan koya musu ahiyar.
Ashar?
Ye wallahi, yalla bai.
A ɗalibi haka ne?
To ku me damuwan ku a ciki?
Yi ne, ka gani?
Ina zuwa mana.
Kai ba kai magana ba dan gajere. Ka faɗa mana kai ba haƙi ba ka haka aka yi ba ilimi.
Kalle ka ba, wai na kai masa ne fa.
Eh mana.
Kalli wannan kai ya fito na ciki ya fi na sama tsawo.
Wai
kalli nan ga wani stocking ba waye ba waye. Kunan
Yalla bai, wait, ba ce ku ce za mu tsaya mu dinka yi da su ba. Ofis za mu kai su. Dan wannan mu tsaya ma muna bata kanmu lokaci ai a ban mu tafi da shi ofis.
Dole sai mun kaka ofis.
Mu tafi da su.
A to ani kun taimaka mu. A tafi da mu, a tafi da mu.
Killace
Wallahi yalla bai kun taimake mu.
Dole sai mun kaka ofis.
Zan ci da yan kohi.
Koshi.
Koshi?
A
Kai ciki ne kawo ka kenan.
Wallahi ni ko lahira na je abinci za a ci zan fara ciwo aka.
Yalla bai.
Dole sai mun je ofis aka yi bayani. Dole sai mun tafi
da shi.
A in na je ofis din za a ban abinci zan kohi.
Bayani
za ka koshi. Gara ba sai da ta koshi da ta
zo ofis.
Yalla bai dan Allah ya taimaka mu. Banza ne mahaukaci wallahi dan ina da tabin kai wallahi wallahi na dan samu Wallahi na dan samu tabuwa.
Kuma kake koyar da su? To za mu saita ka.
Yalla bai dan Allah ya taimaka mu.
Dole sai
Ni ana ta abin da wasa ne. Dan Allah Allah bai wallahi ina da tabin kai dan.
Sa'adu ɗaukan ɗiyare su garba da baki da bashi.
Baba? Dama wata magana na ji a cikin gida ana faɗa ne, shine na ce bari in zo in same ka. Magana ta gaskiya ni ban amince da wannan abun ba, saboda an gaya min cewa wai za ka auri Larai. In yariyar da ba ta da tarbiyya ba saboda Allah a ce wai za a je auro Larai kuma. Eh kuma sannan na ga kai dai ba yaro ba ne ba, barantana a ce ka biye waccan karamar yarinya wai an yi aure. Haba baba. Gaskiya ni ban ji daɗin abin nan ba har ga Allah.
Har ka ji da gaya ma. Hidda nake a rayuwata ba taɓa yin nasiha ko wa'azi ba. Amma sanadiyar wannan sai na gaya ma. Nana Aisha da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ai kaga yarinya ce, ko? Kuma ya aure ta, ya girme ta. Kuma har ila yau Nana Khadija da shugaba sallallahu alaihi wasallam ita ma ta girme shi, ta ba shi shekaru kuma ya aure ta. Ai wannan ana nuna wa mutanen gaba kenan mu. Kuma shi da irin matan da suke yawo a sabon gari suke aika da baɗala suke hargoliyarsu, kuma yanzu ka aure su sai a ce ba za su shirye ba?
To amma baba kai ma fa ka ji abin da ka ce sabon gari fa take zuwa.
To, tunda ba za ka ɗau nasiha ɗauko jakata. Ɗauko. Kana ina?
Gani.
Sai ku zauna a gida. Ni zan tafi Legas.
Legas kuma baba to me ya faru kuma?
Allah.
Gane abin da kake nufi.
Legas zan koma.
Kuma baba saboda Allah kuma ka tafi wani Legas ni fa ba da wannan manufar fa na faɗi wannan magana. Kawai gani dai abun bai dace ba ne ba saboda Allah a ce kana babba kuma a aure wacce karamar yarinya da duk wannan ba wanda bai san halinta ba.
Ka yi haƙuri baba, ni fa ba wani abu na ce.
Ni ma ba wanda bai san halina ba.
Ka yi haƙuri yanzu dai, yanzu bar maganar nan, dawo. Kar ka yi haƙuri, yi haƙuri. Faɗi maganar nan.
Wala!
Yi haƙuri.
Wala wayo!
To na yadda, na yadda, na yadda a auro ta. Cika jakar to, cika jakar, na yadda, na yadda. Na yadda. A bar jakar.
Yarinya ga ta cikakkiya budurwa tsaleliya a baka ce.
Bari mu mai da jakar dai yanzu.
Kullum sai gaba. Faɗuwa yake mutane suka sa ni a gaba kai baya suka ce. Aka sa ni a gaba. Khadija ya mata ware. Ta biya ni baki da baki. Ah, ina? A'a, kai! Mene ne? Wai mene?
Ai da na zo na da cima bacci kike har ina cewa mutuniyar da ta ɗan rintsa.
Kaga dakata, dakata. Zuwa kai ka lallaba ni, to ba zan ji ba. Ya za a yi a cin min mutunci ni da mahaifina, ba ma iya ni kaɗai ba.
Ni ɗin?
Ba kai ba.
Au.
Wannan abokin naka mana, ɗan uwan naka zan ce ko menene, ya za ya zo ni muna tafiya ni da babana, ya watsa mana ruwa? Ya watsa mana ruwa kuma kana ji?
Ya watsa muku ruwa?
Eh.
Ai matsalar ina ma na san ina ma yana da uban da zan rama a kansa. Matsalar ka zauna da mutum kenan baka san ubansa ba.
Idan har ana son a zauna lafiya, abu mun haƙƙina, abu mun kaduna eh.
A zan bi miki dole ne sai na bi miki hakkinki dan gwan yi din banza shi din gobi. Duk da dai kuma bin hakkin kuma a kansa zan rama dole ba shi da kowa. Dama fa a tasha muka haɗu. Ya zo zai hau mota aka manta da shi. Kin ga hau na farko kenan. Muka taho da shi ya koma tasha ya ci gaba da kwana a mota anan na gane cewa to dan hais ne. Ai dole bi miki hakkin ki. Bi hakkin kuma na nawa inda katuwar dirka ma ɗauko mun a gidanku.
Ba wata dirka a gidanmu.
Ke ko zaman lafiyar ne ba kya so ya tabbata dole sai an yi shi. Nawa muka kai a Lagos? Labo da yin kisan kai tun a Lagos. A saboda memory an sace memory na a waya. Mun tafi Lagos a saman babban mota. Na nema na rasa na dinga zubo mutane daga saman babban mota wata tana bi ta kansa tana kai shi. Sai akan wannan ƙaramin alhakin.
A'a, Jatau ko abin da ake faɗa ya tabbata ne.
Me?
Ciwon farfadiya mana dama aka ce in ya tashi sai ka make na kusa da kai ka ga barin mata.
A'a ke ni fa kalau nake fa. Kawai dai rufin asiri ne irin na wallahi. Ai karki da mu. Halin sa nake ga miki. Ni ne mahaukacin.
Shikenan ni dai kawai abin mun haƙƙina.
Amma fa yaran nan fa a heshi ta iban da hankali. Kuma na zo ne ka tobara wallahi ni ban san na ka tobara nan ba a hayyaci na ne ba wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi naji kamar ban da wando kunya ta kama ni wallahi. Kai ko in gidan nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kowa ne?
Ni ne.
Kai nan fa ba gidan miskinai bane. Duk da ƙawahunmu.
A na zo gurin wani ne.
Wajen wa ka zo?
Shi wannan ɗayan na nan gidan, abokin nan naka.
Jatau?
Eh, shi na zo ni ma.
To me ya kai wa muna zuwa bara tare ne?
Ya ce zai dawo da wannan yarinyar ta nan gidan.
Yan London?
Eh.
To me ya haɗin ta yan London ɗaya da Allah malam?
A dama sako na kawo masa.
Me kenan?
Eh, ya ce min za ta dawo to shine na kawo masa sako.
Eh. Sai da alherin ka.
Wannan yarinyar za ta dawo.
A za fa ta dawo.
Eh, shine muka yi alƙawari da shi da zan.
Yawwa. Na kama 3,000 ne baya ba.
Eh.
To ka kwantar da hankalinka in dai yan London ce za ta dawo ni ne zan da da ita kuma duk sanda ka tayi zuwa ka ce waye mato.
Wancan ɗan iska ne, ba da can yau bai da na gobe, na taimaki rayuwarsa. Na kawo shi nan, ba shi da sana'a, ba shi da aikin yi, ba shi da wani abu sai ƙarya. To abin da nake so da kai, malam gurgu, ne in ka taya zuwa ka ce gurin mato ka zo, kuma ni zan kawo ta, kuma dama ni na kawo ta, saboda haka baka da hurumi da shi.
Yanzu za ta dawo.
Da haba malam gurgu, haba.
Yaushe zan dawo?
In Allah da a sati na sama zaka zo. Insha Allah.
Zan dawo.
Da ka dawo.
In Allah ya Yawwa.
Eh, na gode. Na gode, Allah sarki.
Na lallaba, yawwa.
Na gode, eh, Allah sarki.
Yawwa.
To idan ba bala'i ba, kana gurgu ka zo ka ɗebo 3,000 ka ban, kai ma da kallo 3,000 nan ka kai wata kana neman ta. Wani da haka ne ba imani ne da hiba tun yasa zan zuwa zan sai kwalin Aspen da na Rothmans da na Target. In ƙara duniya hayaƙi. Malam gurgu ya zo hannun mato.
Shine kawai abin da ranka ni a matsayinka na hakiminmu mai gari guda. Kuma na san cewa amininka babban yaya dai amininka ne, amma kaga irin abin kunyan da yake aikatawa, sannan da rashin kunya da rashin mutunci da rashin tarbiyya irin na Jatau da yake na yi alkawarin zan bashi ya taya aure, wai Bala ya ɗauki bokitin ruwa. Allah ma ya so ni da sai dai ka je ina asibiti, inda tafasasshen ruwa ne haka zai kwara mun, sai dai a kai ni asibiti.
To, yanzu tambaya anan.
Haka ne.
Shin ƙarar zuba maka ruwan ka kawo ko ku a'a ƙarar ɗan uwana tukuna ko ku duk gaba ɗaya?
A'a, ɗan kai dai ai wannan matashiya ce, amma ƙara kam ai duka biyun ma na sanar da kai don in tunasar da kai ne wancan ka ai ka sani. Wannan da aka yi mun cin mutunci da cin fuska sai ka ce ni ba ɗan garin nan ba. Har wannan yaro ya ɗauki ruwa ya kwara mun daga ni har Hafsa.
Kaga dakata, ina zuwa. Ina zuwa. Ka saba nake so da kai?
Haka.
Ni wannan magana taka ta farko da ka fara faɗa.
To.
Kada in sake jin ta bakinka.
An gama.
In ka ki, duk abin da ya faru akan ka zai faru.
An gama.
Mu za ka kawo shiririta? Mu za ka kawo shashanci? Ɗan uwan nawa? Amini na? Abokina? Shi za ka zo kana bi kana yaɗawa wai ran nan yayi ina tambele ina menene ya shiga gidan wani?
To, Allah huci zuciya.
To da ya shiga gidan wani mai ɗauka akuya ɗauka ko menene?
Allah huci zuciya.
Ba fa abun da ya fa kawai bayan Allah nan kawai saboda muna tare da shi kowa suka an samar ido. Kowa kama cacai cacai ya gada ya gada ya gada ya gada, to wallahi a shirdinka da magana abokina.
To.
Babu abun da ya shafi gare in kuma ka yi wallahi duk abun da ya fara ka. Saboda haka ba ruwanka da magana Salisu. Wallahi duk mai son mu zauna lafiya da shi a ƙasata a gari na to ya kiyayi Salisu. Salisu mutumin kirki ne, Salisu mutum ne mai ainihin wanda muke alaƙa da shi da aminci da shi kuma tun muna ƙanana muka taso da shi.
Mun san da wannan.
Eh?
Na san da wannan.
To ko ni da ka san shi ne za ka kawo su Aiza?
Ba suka na kawo maka baran ke yadda abinda nake matashiya ne na yi maka.
To.
Abinda ke faruwa.
Tattabara ce ni ko dawisu? Za ka ce kai mun kai kafin sani ne?
To ka yi haƙuri. Mai da wukar.
To kar ka sake shiga hirya.
A'a, magana ya ƙare fa.
Saboda haka
shi yanzu wannan ƙarar da na kawo na Bala ɗin ma in an ga dama kar a karɓe ta, ai akwai gaba. Yawwa, akwai gaba.
Da ya zuba maka ruwa sai aka yi me?
To shi ne na zo na gaya maka. Kai ne fa mai gari, kai ne fa za ka yi kaza. To amma duk da mun san makwancin mugu, makwancin shi ɗaya ne. Ba damuwa.
Kana
Ni ko zan ɗauki mataki in har muddin baka bi min kadina ba. Kuma wannan aure da zan bayar na fasa.
Ka yi me?
Na fasa. Ba zan ba da
Ba za ka bai mato ɗin ba?
Ai ba mato ne ke son yata ba. Jatau ne kuma na je na gaya maka ran nan nace kai ne ma za ka yi wakilcin ɗaurin auren in a gaban ka za a ɗaura auren. To na fasa.
Gashi kuma an ce duk mutumin da yake da haƙuri dan uwan ma'aiki ne.
Kwarai da gaske. To ai ni na fi damo ma haƙuri amma kuma yanzu kai ka tunzura.
Amma yanzu ba gashi nan kake tashi ba kamar farahi? To kaga, ka san nake da kai? Tashi ka je zan sa kira su.
Yawwa.
Zan sa kira shi.
To magana.
Amma wallahi magana Salisu ta fita daga bakin ta.
A ya riga fita ba.
In wani kaji ne maka ta ka gurin.
Dan kai dai wannan maganar ni da kai ne a nan. Ya riga ya fita.
Yawa yawa.
Eh, tunda na riga na san makwancin abin ai.
Yawa.
An gama.
Yawa, Salisu tare muka taso.
Bala kuwa a ɗauki mataki.
Yawa, za mu ɗauki mataki akan Bala.
Na barka
lafiya. Yawa, madalla. Za mu matakin abin da ya sa zama maka ruwa.
Sirkan zamani.
4 equal to 5 dan uwarka. Babban takaici na ma da na jika tabar, dan na fi takaicin jika tabar akan ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, dama ce ashe ta ci gida. Dama an ce gafiya ki tsira da bakinki. Idan junin mutum rore-rore sai ya tono allura ya ta tono garma, gashi nan ka ɗebo tulun ruwa ta yi waje da kai. Yawwa.
Jatau, dole yana ci uwarka a satin nan. Idan ba haka ba Allah ya tsina.
A'a.
Kuma zan gaya ma, wannan takalmin baka yi saka aje shi a gidan nan ba domin zai iya mana wari yanda ya jiki. Sai dai ka kai can jeji ka aje.
Saboda gidan uwarka ne?
Ko ba gidanmu ba ne? Ai a matsayin babanka nake a gidan nan tunda an ce mato shi an ce Jatau. Ka taɓa jin sunan babanka tunda kake?
Ba dai ni ne na ɗauko ka na cicciɓo ka na kawo garin nan ba, baka da iyaye.
Daidai kenan.
Sai na ci mutuncinka. Ni za ka ji ƙahiyar tun da nake a duniya ba a taɓa ci mu wannan mutuncin ba.
Kwarkwasa fidda mai giji. Kwarkwasa.
Haka ne.
Kwarkwasa kenan.
Ke ba bana take saboda he mun nemo zaki ci. Tare muke fafatukan nan.
Kala Allah gafara.
Ba ni da aure ba ni da cewa.
Iska.
Kuma zan gaya ma. Aure ne ko ka ki ko ka so. Ko kin ki ke din ma ko kin so. Aure ne sai na aure yarinyar nan kuma sai na zauna da ita a cikin ɗakin nan.
Kuma gida ne ko kana kuka sai ka tafi, ko kana hawaye sai ka tafi, tunda ba gidan ubanka ba ne.
Sha Allahu.
Kana nufin yana fice daga gidan nan?
Sai ka fice wallahi.
Ba zan yi auren zauna ba.
Qur'ani baka isa ba.
Ko ka ki ko ka so kai ma ka shirya. Ko ka shirya gudu. Ko ka shirya kwanciya. Gobara ce ta tabbata a satin nan a cikin gidan nan na kona kowane ɗaki kurmus.
Ko ba tauyi ne ya haihu ubanka, kaga ba tauyi ne yake tafiya ke zubar da hayaki. Wallahi tallahi baka isa a gidan nan ba.
Ba kuma
Ni za ka ci wa mutunci, za ka ci wa daraja a nan gidan.
Dama ba
Kuma billahi allazi la ilaha aure billahi ko ya bana ba ka aura ba dan uwarka.
Ya mana, ya ka ji. A wakai nan na ci ma mutunci. Na ci ma mutunci.
A ci gaba da gashi.
Talaka ina ga wani mutunci. Ai talaka numfahin Talaka numfahin banza yake, mai kuɗi shine mai rai.
Ci gaba da gashi. Suya sai ran sallah.
Ka wani lokacin Allah sa ku yi faɗa.
Kauce ki ban waje, shiga waje.
Kuma yana yi mabaki tibi na zuba a ɗakin.
Wayo.
Da ka ci uwarka wallahi. Wallahi ka ƙara zuba ruwa a gidan, wallahi ka ci uwarka wallahi.
Saura gobara.
Damuna ba taimaka jike ni, ruwa ne ike duka na dan duniya ba mai duka na duk garin nan. Dan uwarka. Gemu na ya ɗau ruwa.
Dama gemun rago ne.
Ih, mato na Jatau. Ana yi muna kallo.
Ya ina ɗan dirab ina ne.
Abokina, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mu baki ne.
Eh, na ga alama.
To jami'an tsaro ne daga ma'aikatan lafiya. An yi mana kwatance da cewa akwai wani gida ana ake ana tara karuwai, ana garaya, ana rashin mutunci, ana shan giya.
Kuma an faɗa mana sosai da sosai ake abu.
To shine nake so da Allah in ba ka damu ba, ka nuna mana gidan nan.
Kar ku damu, na riga na san gidan.
Ok, to
Daman gaba ɗaya.
Alhamdulillah ta ma zo gidan sauƙi kenan.
Daman gaba ɗaya mutanen gidan nan sun gallabe mu, sun dame mu a garin nan.
Kuma kanku kenan.
Kuma kanmu sun dame ku. Daɗa na dama ga su mugwayen ƙazamai ne.
Ayya, to daidai da kenan. Wannan su muke nema ma. Tun kwanaki aka kira mu a ofis ake gaya mana, to mun shigo unguwar gabaki ɗaya mun rikice saboda ka san baki ne. Yanzu in ba ka damu ba mu je ka ɗan taka mana.
A'a, ba matsala, ku zo mu je mana.
Ok, to
Ku zo mu je.
Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Wa alaikum salam. Daga ina?
Na zo kallon ɗakin da zan zauna ne, ni ce matar da babban yaya zai aura.
Wa?
Abin da kunnen ki ya ji faɗa.
To.
Bari in zaɓi ɗaki.
Kar ki buɗe min labule. Kar ki sake ki buɗe min labulen ɗaki.
Ka ji jarababbiyan mata daga zuwa ganin ɗaki? Sai na buɗe zaɓa zan yi. Kai, ni wancan nake so gaskiya ya fi min.
Uban wancan kike so. Na ce uban wannan kike so.
A nan za a zo a jera mun kaya.
Ƙarya kike wallahi.
Waye tu uban waye ma ya turo ki cikin gidan nan?
Shi babban yayin shi.
Shi ya da Lagos din shi ya turo ki? To ba shi da ko taku a gidan nan.
Kin zo kin yi jibgaga a gida, kin yi sharaf. Ni warki ce daidai kugu.
To ƙarya kike.
Dama da shiri na ainihin.
Dama ya da Lagos din shi ya ce miki zo nan gidan ki zaɓi ɗaki? To ba shi da ko taku a cikin gidan nan.
Ko tafin hannu ne dai, in dai nan ne sai na zauna.
To baki isa ba. Kuma ki fice Daidai gugu na ko?
ce ni.
To. Za ki ga
Zan ga alheri.
Ba warki? Ba warki ba ce ki. Ba warki ba ce ki.
Au dama zancen da ake faɗa gashi nan Allah ya bayyana shi, na gani ido da ido, asirinka ya tono.
Me kenan?
A ban gane me kenan ba.
Na me?
Makircin da kake shirya da tuggun na gani, laya fa kake binnewa, ga ta nan ina ganin ta.
To sai me?
A ban gane me ruwa na ba. A fada?
Sai me?
Kuma ma'aifinka ka zo kana shirya masa makirci da kai da a haɗa baki a cutar da shi.
Ka daɗe ba gaya mai ba wallahi. Wallahi ka daɗe ba gaya mai ba.
Kuma wallahi sai na haɗa ma koko da giya. Wallahi sai na haɗa ma koko da giya.
To ai baka isa ba.
Haka ka ce?
Eh, ka je.
In ka san wata baka san wata ba. Asirinka ya tona, Allah ya tona ma asiri laya ma'aifinka. Oke, so kake ya mutu ka gaji kujerar, to wallahi baka isa ba.
Ba mahaifina bane.
Oke, haka ka faɗa?
Kware kuwa.
To shikenan.
Kujerar mahaifina ce ai.
Eh?
Da ya mutu aka je aka can aka tugu tugu aka zo ya hau.
To haka naka faɗa?
Eh.
Za a gani.
Kuma fa akwai matsala. Wallahi akwai matsala mai ɗauran kallabin nan tun da ya ganni kuma shikenan. Amma tsiyan nasara fa sai za shi gida. Kaga!
You are under arrest.
Wannan ID card ɗin da ka nuna mu a Lega mu muke buga, muna buga na ɗan sanda, muna buga na immigration, muna buga na
Auren da zaki, wannan mutumin da zaki aura babana ne fa.
In fasa? Ban ji ba dai, maimaita in ji.
Shikenan, insha Allah ba wanda zai ji.
Na gode, Binta.
Yanzu kai dube ka hadda manyan kaya da hula. Amma ka kasa gane wannan ba malami ne wanda zai koyar da ku abin da ya kamata.
Kai ban dan na ganin kai kanena ne. Wallahi yana sa tura daga Ingila sun zo sun tafi da kai. Kuma na duba a laboratory ba ka da cikakken hankali.
Surkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha. Kowa ya fake da ɗan kanzo ya yi ciko da ƙozo, girman ɗiya idan ya zo sai ka shirya